Ayoyi da suke bayanin ci gaba akan ayar da muka tsaya a karatunmu na jiya, wanda Allah ya yi mana bayanin cewa duk wanda ya ƙoƙari wajen biyayya ga Allah, to amfanin ƙoƙarin nan yana komawa ne zuwa kansa, domin Allah mawadaci ne ga barin talikai. Ma'ana biyayyar mai biyayya ba ta amfanar da shi, haka nan saɓon mai saɓo ko bijirewa mai bijirewa ba ta cutar da Allah. Saɓanin makhaluki shi ke samun irin wannan. To shine a wannan aya sai Allah ya yi mana bayanin cewa wanda suke samun rahama ta Ubangiji su ne wallazina amanu wa amilu salihati. Hakika wallazina amanu, waɗanda kuma suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, ma'ana suka haɗa imani da ayyuka na ƙwarai. Wanda na sha bayani cewa shi imani shine dalilin da yake sa bawa yake shiga aljanna, da kuma ayyuka na ƙwarai. Amma idan mutum ya zo da ɗaya babu ɗaya, to ya samu matsala. In ya zo da imani ba ayyuka na ƙwarai, to wannan baya hana shi shiga wuta, sai dai imani yana hana shi dawwama a cikin wuta. Wanda kuma ya zo da ayyuka na ƙwarai babu imani, to wannan ba zai shiga aljanna ba, domin ta aljanna ko sai da imani da Allah. To waɗanda suka haɗa waɗannan, suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, Allah ce lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, lalle lalle za mu kankare musu wato laifukansu, abubuwa da suka yi, musamman ma waɗanda ba su imani, waɗanda da ba san musulunci ba, suka yi abubuwa wanda suke marasa kyau, daga ƙarshe kuma suka shiga musulunci. To abubuwan da suka yi ba a musulunci ba, dan Allah zai kankare musu. Wanda mai aiki imani da ayyuka na ƙwarai suna tafi da miyagun ayyuka, suna shafe su. Kuma bayan cewa Allah ya ce za mu kankare musu laifukansu, wala najziyannahum, kuma za mu saka musu ahsanan ladhi kanu ya'malun, mafi kyawun abin da ya kasance sun aikata. Mana abin da suka aikata za su samu sakamako fiye da abin da suka yi. Wannan daman karamci ne na Ubangiji. Daman yana da cikin sunayen Allah shine Alkarim. Allah yana da karamci. Karamcin Allah shine ka yi kaɗan ya baka mai yawa, ka yi abin da ka cancanci ɗan sakamako ya baka sakamako mai yawa. To shi Allah yake cewa za su samu sakamako fiye da abin da suka aikata. To sai kuma Allah a wannan aya da za mu fassara, wa sai na insani bi walidayhi husna, aya ce da take nuna mana irin alaƙoƙi da Allah ta'ala yake yi tsakanin bayi. Addinin musulunci, shari'a ta addinin Allah tana nuna wa musulmi yadda zai alaƙa da kowa, yadda zai alaƙa da halittun Allah. Domin shi bawa akwai da ya kamata yi alaƙa da ubangijinsa, shine ya bauta masa, ya san shi, ya bauta masa, kada ya matarayya, ya kaɗaita shi a wurin ibada. Bawa yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawa yana da alaƙa da sauran bayin Allah. Bawa a bayan Allah nan kuma kaso da yawa daga tun da kan iyaye har zuwa kan waɗanda ba su imani ba, ina da alaƙa da halittun Allah kuma gaba ɗaya. To daga cikin alaƙoƙi tsakanin bawa da sauran abin halitta akwai alaƙa ta zumunci, da Allah ya ce mutum ya kyautata zumunci ga wanda yake jini ya haɗa su, ƙololonsu da iyaye. Sannan kuma akwai kuma alaƙa ta imani. Dole sai aka samu wannan aya za ta yi bayanin wata alaƙa. Mutumin da ya wayi gari iyayensa ba musulmai ba ne ba, kaga babu alaƙa ta imani, amma kuma akwai alaƙa ta me? Ta zumunci. To abin da shari'a take nunawa, sai a yi alaƙa ta zumuncin nan, amma kada ka yi ƙoƙari wajen alaƙa ta zumunci su sa ka kuma ka yi abin da yake ba daidai ba.
Domin Allah ya mana a ayo da dama, Allah ya umarce mu da mu biyayya ga iyaye, a bi musu, a so su, a yi musu biyayya, kada a saba musu. To amma idan a cikin haƙƙin Allah ne suka nema a taka haƙƙin Allah, to ana sai a saba musu. To shine Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mun yi umarni ga mutum, umarni wanda yake mai ƙarfi, shine mana wasiya. Dan an ce an yi wasaina yusikumullahu, an gane ko zalika wa ausa, to ma'ana umarni mai ƙarfi kenan. Allah ya yi umarni mai ƙarfi bi walidayhi husna, da kyautatawa zuwa ga iyaye, haƙiƙanin kyautatawa. Allah ya yi umarni da kyautatawa iyaye, domin su iyaye su ne sababin samuwar ɗan adam a doron ƙasa. Allah da ya nufin zai samar da mutum a doron ƙasa, sai ya samar da shi ta hanyar uwa da uba, ta hanyar iyaye. Kuma ta wannan hanyar iyaye ɗin nan, su kuma suka sha wahalar ɗawainiya har ya zama mutum da zai yi wa kansa abu. Amma a farkon da aka haife shi ba zai yi wa kansa komai ba. Uwa ta sha wahalarsa, mahaifi idan kai kawo akan abin da zai inganta rayuwarsa. To lalle ko in ya tashi, to Allah shi da daga cikin wato a sakamako shine yi musu mutukar biyayya. To sai Allah ya ce to wa in jahadaka. To wannan biyayya ce kai musu, wa in jahadaka, idan kuma suka yi ƙoƙari litushrika bi, lalle sai ka hada wani, sai ka yi tarayya da ni, inji Allah. Gashi an ce ka bi su, amma kuma sun ce kuma suna so ka yi tarayya da Allah. Ma laysa laka bihi ilm, abin da yake baka da sani akan wannan, cewa wannan abun cewa ba biyayya ga Allah ba ne ba, wannan abun hada bautar Allah da wani ne. To in suka yi maka wani, to fala tu'uhuma, Allah ce a nan ba za ka yi musu biyayya ba. Me yasa ba za ka yi musu biyayya ba? Domin sun nema a saba wa wanda ya fi su, sun nema a saba wa wanda yake da baiwa a kanka fiye da su. Duk da suna da baiwa a kanka, amma baiwa Allah ta fi tasu. Domin lokacin da Allah ya halicci bawa a mahaifa, an samu wani aiki wanda yake ya fi ƙarfinsu, wanda kaga ko a nan duniya idan aka haifi yaro gashi ko baya gani ko yana da matsala, za ga iyaye ba su yi canja wannan abin da Allah ya halicce shi. To kaga ko dan adam ko Allah ya maka ji, ya maka gani, ya maka ido, ya maka jiki, ya maka baki, ya maka haƙora, babu abin da Allah bai maka ba. A cikin abubuwa da Allah ya maka ga su nan babu adadi, ko ɗayan Allah ya karɓa ba za su iya maka wannan ba. Su kansu ma waye samu da su in ba Allah ba? To tunda aka ne ba za mu musu biyayya ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yin biyayya ga abin halitta cikin biyayya da take saba wa mahalicci ne. Babu wani wanda za ka yi wa biyayya, wala ko shugaba ko iyaye ko ma waye, ba za ka yi masa biyayya ba cikin abin da yake saba wa Allah ne. Wala shi fala tutuhuma. Sai kuma Allah a cikin ayar ma Allah sai faɗi wani dalilin, ba wani ma na faɗa ba. Dalilin da na faɗa shine Allah yana da baiwa a kanka sama da su. To dalilin da Allah ya faɗa shi ilayya marji'ukum, domin gare ni za a komo, za a dawo da ku, da iyayen da ku duk za ku zo wajena. Fa unabbi'ukum, Allah shi kuma zan ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da yake ku aikata. To ga tunda shine yake da makoma, to wanda kuma yake da makoma ba za a saba masa. Wannan aya, mafiya yawan malaman tafsiri suna bayanin ta sauka ne ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin manya-manyan wato sahabban manzon Allah, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kasance mutum ne, domin kusa yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah yake amsa addu'a su. Yanzu in ya addu'a yana yi a yanzu za a ga sakamako. Allah ya masa irin wannan.
Ina cikin manya-manyan sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai addu'o'i da yawa da yayi wanda a take a nan ina yi abin ya bayyana. Wani lokaci ma ɗan tattauna tarihinsa. To ya kasance mutum ne mai matuƙar biyayya ga mahaifiyarsa. Ana kiran mahaifiyar tasa Hamnatu bintu Abi Sufyan. To yana da matuƙar biyayya ga wannan mahaifiyar tasa. To sai musulunta. To ita kuma ganin cewa baya saba mata, ta ce, a wannan wani addini ne ka fara da shi ya Sa'adu? Ta ce lalle sai ka bar wannan addini. Yi mata bayani yadda za ta gane, ba ta gane ba. Ta ce wallahi la aqul wa la ashrabu hatta amutu wa tu'ayyaru bi. Ta ce to tunda haka ne ba zan ci ba, ba zan sha ba har sai na mutu. Kaga idan na mutu sai a dinga aibata ka da cewa kaga wanda ya kashe uwarsa, kaga wani saboda fanɗarewarsa ya kashe uwarsa. Ka san mutum dama in ka san lagon mutum ta nan kake kama shi. Ta san lagonsa mutum ne wanda ke kafin samu kiran manzon Allah a jahiliya ma mutumin kirki ne, yana matuƙar biyayya gare ta. Shi ce za ta yi amfani da wannan lagon nasa sai ya bar wannan addini. To shi ne ya ce la tafa'ali ya amma, ya ce ya baba na kai ka aikata wannan abu. Ce mun ni ba zan iya barin wannan addinin ba. Sai ce ba zan iya barin wannan addinin ba, kai ka aikata wannan. Sai ta zauna kwana ɗaya ba ta ci abinci ba. Aka yi aka yi ta ƙi ci. Kwana na biyu ba ta ci abinci ba. A wasu rayuwar ma ana cewa sai da suka yi ƙoƙarin suka buɗe bakin su suke zo su sa mata ruwa da abinci. Kwana na uku ci abinci ba. To da shi sa ya ga abin ba na yi ba ne ba. Sai yake da ita, ya ce ki sani ya mahaifiyata. Yace idan kina da numfashi guda 100, ɗaya bayan ɗaya ina fita. Yace wallahi ba zan bar wannan addini, ba zan bar addinin Allah ba. Saboda haka in za ki ci abinci ki ci, in ba za ki ci ki haƙura. Sai ta ci abinci. Sai ta ci abinci. Sai shi ne, a wasu ruwayoyin suna cewa ya sanar da manzon Allah. Manzon Allah ya ce shi ka daure ka yi biyayya ga mahaifiyarka. To an ce a gare shi ne Allah ya saukar da wannan ayar ake tabbatar da cewa su iyaye in aka samu saɓanin addini a wajen su, a kai da su, ko aka samu saɓani kana so ka bi Allah, suna shi ka bi Allah, to a irin wannan ba za a ce wai ka ba su gabaki ɗaya ba. A'a, suna ba sa bin Allah, a tsaya a yi musu biyayya, amma akan iyaka ta shari'a. Amma in suka nema a kauce wa shari'a, to ba za a kauce wa shari'a ba. Amma kada mutum ya zo, kaga mutum ya ce ai shi ba ruwansa da babansa, shan giya yake yi ko ba shi da kirki. A'a, duk yadda babanka yake ba shi da kirki, to ka je kai masa biyayya wanda shari'a ta ce kai masa, wanda shi ne daidai. To ina kuma baban naka mutumin kirki ne, ya ce kada ka yi rashin kirki kuma ka dinga rashin kirki. Ai ba daidai ba ne ba. Daga bin iyaye yana da matuƙar muhimmanci. Kuma duk malamin da ka gani yana ƙoƙari ya raba ka da iyayenka, to so yake ya raba ka da aljanna. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka dubo a cikin tarihinsa, inda aka samu alaƙoƙi tsakanin iyaye da iyaye da 'ya'yansu, ba inda manzon Allah yake cewa da ayo iyaye a bijire musu. Idan ba su yi imani ba, nema yake cewa yake a bi su a hankali, a bi su a hankali don su yi imani. Babu inda ya ce a bijire musu. Haka ba daidai ba ne ba, wato wani ko shugaba, ko wani ko shugaba ko malami ko ma waye, ya dinga umartar mutane suna bijirewa iyayensu. In sun yi haka ba za su yi albarka ba. Eh, ba za su yi albarka ba. To iyaye suna da matuƙar muhimmanci. Abin da ba a so shi da in yana kan kuskure ba za a biye masa ba. Sai a yi masa bayani yadda zai gane. In ya gane to, in ba bai gane ba sai ya ƙyale shi. Kamar yadda Sa'adi ya yi. Kamar yadda Sa'adi ya yi. A wasu ruwayoyin kuma sun zo, ko yake wannan shi ya fi shuhura.
Ana cewa ta sauka ne ga Ayyash ibn Abi Rabi'a al-Makhzumi, wanda shi Ayyash ɗin nan mutumin Makka ne, wanda tare da Sayyidina Umar suka yi hijira. Mana da suka yi hijira tun kafin hijirar manzon Allah, samu annabi hijira, shi da Abubakar As-Siddiq su sun riga yin hijira. To shi ma wannan Ayyash ɗin nan shi ma yana da biyayya ga mahaifiyarsa. Shi kuma Ayyash wato ɗan uwan, suna da ɗan uwan Abu Jahal ne da Al-Haris, wato ɗan uwansa ne, ƴan uwansu ne wanda suka haɗa uwa ɗaya. Ba su haɗa uwa ɗaya amma sun haɗa uwa ɗaya. To shi sai musulunta. Shi kuma Al-Haris da Abu Jahal ba su musulunta ba. To da ya yi hijira, sai shi Abu Jahal da Al-Haris suka tafi Madina tun kafin annabi ya hijira. Suka je suka ce da shi Ayyash, to ga babarka can ta ƙi ci ta ƙi sha, ta ce sai ka dawo, in kuma baka dawo mutuwa za ta yi. Muna baka shawarar ka dawo, kuma kai ka san cewa kai kana kan addinin Muhammadu ko haka ka ce. To sai aka ce kana kan addinin Muhammadu, Muhammadu kuma ya ce abi iyaye. Eh, ka san in za a cuce ka sai a cuce ka ta yadda kai abin nan. Ta ce ka san Muhammadu yana cewa abi iyaye, kuma ka san shi Muhammadu yana girmama mata. Tunda ka san su a jahiliya suna binne mata, duk manzon Allah ya hana. To sai ɗauko abin da musulunci ya ce a yi, sai suka kwaɗaitar da shi da wannan. To tun da kana, in dai kana kan addinin Muhammadu, to Muhammadu ya ce girmama iyaye, to ga uwarka can za ta mutu. In ko baka je ba, ashe baka bin addinin Muhammadu. To da ya ja ka sai ya zo ya faɗa sai da Umar. To ka san ita rayuwa ko kowa akwai irin hankalinsa. Yana Umar ce rabu da su, ƙarya suke, so suke su yaudare ka. Amma da suka tsaya suka a Madina nan suka dinga kawo masa ruwayoyi kila kaza kaza har suka har ya yarda. Sai ya bi su akan aje ta ci abinci kar ta mutu. To sun tawo hanya, su ne sun kusan zuwa, sai Abu Jahal yake cewa abin hawansa kamar ba zai iya ɗaukarsa ba, ya tsaya da Allah ya ba su hau abin hawansa tare. To ya sauko suna hawa sai suka danne shi, sai suka ɗaure shi, sai suka kai shi gurin babar tasa. Suka ce gashi nan, suka kawo gurinta a ɗaure. Suka ce to lalle haka za ka zauna mu ta azabtar da kai in baka ba addinin Annabi Muhammadu ba, in baka ba addinin sabon wannan addini ba. Shi kuma ya kiya. Ka san imani in ya shiga zuciya. Saboda sai suka aje shi a nan gun babar tasa a ɗaure, eh, sai ya bari. To an ce a kansa Allah ya sauka wa wasainal insana biwalidayhi. Amma dai wacce ruwa ita tafi tare da cewa shi ma wannan ɗin ya dace da wancan bayani. To shine Allah ya bayyana mana bayanin wannan. Allah ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka ayyuka na ƙwarai. Kaga nan ma an haɗa ko imani da ayyuka na ƙwarai. Lanudkhilannahum fi salihin, lalle za mu shigar da su a cikin salihan bayi. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ba. Allah ya ce zan sa ka a cikin salihan bayi. Inda za ka fahimci wannan matsayi, kaga ƙololuwa annabawan Allah addu'a suke, Allah ka samu a cikin salihan bayi. Kaga ai haka Annabi Yusuf ya faɗa ko, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka ɗauki raina ina musulmi, kuma Allah ka riskar da ni a cikin salihan bayi. Haka Allah in ayoyi da dama in yi bayanin annabawa ya ce fa adkhalnahu min as-salihin da sauransu. Kuma haka Annabi Ibrahim yayi, kuma haka ya zo da yawa a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana roƙon Allah, Allah ya sa shi a cikin salihan bayi. To shine Allah ke cewa wanda suka yi wannan za mu sa su a cikin salihina, a cikin nagartattu. Allah ka sa mu a cikin nagartattu. Allah ya ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane, man yaqulu amanna billah, wanda yake cewa yayi imani da Allah da harshe kenan. Kaga wannan shine karatunmu na farko da Allah yake cewa ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah sai ya rabe. To ga inda ake rabewa. Allah ya ce akwai daga cikin mutane man yaqulu amanna billah, Wanda yake cewa ya yi imani da Allah, ya gaskata, ya yi imani. Fa idza udiya fillah, amma aka cuce shi fillahi a cikin harkar Allah, fillahi a cikin Allah, ma'ana a cikin addinin Allah, in aka cuce shi sai ya kasa haƙuri. Ana taɓa shi akan addinin Allah sai ba addini. Saboda mai dama ba da gaske yake ba. Sai shi Allah shi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya janya jarrabar da mutane za su cutar da shi kamar azabar Allah. Ka san ai bawa yana yin imani don ya guje wa kansa azabar Allah. To mutum kuma sai ya ƙi yin imani don ya guje wa azabar mutane, shine sai ya sanya wato azabar, wato fitinar da mutane za su yi masa kamar azabar Allah. Abin da mutane za su yi masa na cutarwa, wannan sai ya kautar da shi ga barin imani. Kamar yadda Allah ta'ala zai yi azaba ga wanda yake bai imani ba, ma'ana yana sanya azabar wani Allah kamar Allah. Amma ku tare da cewa kuma azab ni'imar da Allah zai ba wa bawa, ba wanda ya sai ba shi irin wannan ni'imar. Azabar da Allah zai wa bawa, babu wanda ya sai masa irin wannan azaba. Ita azabar duniya ma kana tsananta wa mutum sai ya mutu, shikenan kuma. Ta ku azabar Allah ba a mutuwa. Wa yawma idhin la yu'adhibu azabahu wa la yusiqu wathaqahu ahad. Allah azab ba wanda zai yi azaba irin azabar Allah, ba wanda zai sa mutum amali irin yadda Allah yake sa mutum a cikin sarka. Allah ya kiyashe mu. Ka azabin lahi. Ko ka azabin lahi ko sai ne sai kuma. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu ko wala in ja'a nasrun, wala in ja'a nasrun min rabbika. Sannan wancan ga dalili na farko inda ake gane mai imani na gaskiya da ba na gaskiya ba. Wala in ja'a nasrun min rabbika, idan kuma ba fitina aka samu ba, a'a, a addinin ne aka samu daɗi. Dama haka ne, in kana kan Allah wata ran ka samu daɗi, wata ran ka samu kuma rashin daɗi. To sun samu rashin daɗi ga abin da suke yi. Kuma wala in ja'a nasrun, idan kuma wata nasara ta zo daga Ubangijinka, an samu abin da rai yake so, la yaqulunna, wallahi sai su dinga cewa inna kunna ma'akum, ai da muna tare da ku, eh muna tare da ku. Kaji a nan za su tabbata a cikin addini. Shine Allah shi awalaysa Allahu bi a'lami ma fi suduril alamin. Wai yanzu masu irin wannan, yanzu Allah bai san abin da yake cikin zukatan bayi ba ne ba, bai san abin da suke zukatan talikai ba, ai Allah ya sani. To ba buƙatar mutum ya yi wannan, ba buƙatar mutum ya ce shi addinin Allah zai yi ƙarya, ba buƙata. Domin wanda yake ba da sakamakon ya sani, ya san da gaske kake zai baka sakamakon, ya san ƙarya mutum yake. Amma da ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, lalle Allah ta'ala zai bayyana da waɗanda suka yi imani na gaskiya. Ma'ana sai wani abu ya zo wanda da wannan abu za a bambance. Dama Allah ce ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Sunna ta Ubangiji, Allah baya barin mutane haka har sai wani abu ya zo da za a bambance waye wanda yake da gaske yake, waye kuma wanda yake kuma ƙarya yake. Shin shi wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, lalle Allah zai bayyana da waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya. Wala ya'lamanna almunafiqin, kuma lalle Allah zai bayyana da mutane munafikai wanda imaninsu a baki yake amma baya cikin zuciyarsu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la